Biyo bayan sulhun consensus a jihar Katsina, ɗan majalisar wakilai Shehu Dalhatu Tafoki ya fice daga APC zuwa jam'iyyar PDP. Wannan na zuwa ne bayan rashin gamsuwa da yadda tsarin consensus ya waje da shi a takarar shi. Tafoki dai ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC, wanda har sai da ya kai ga mataimakin shugaban majalisar dokoki na jihar Katsina. Sulhun consensus dai a jihar Katsina ya bar baya da turnuƙun ƙura, kasancewar 'yan takara da dama da magoya bayan su sun ƙi amincewa da hukuncin da masu ruwa da tsaki suka zartar. Kamar a mazaɓar Mani da Bindawa ma a yanzu haka tana ƙasa tana dabo, domin kuwa tsarin consensus ya tabbatar musu da 'yar takara mace, lamarin da ke ci gaba da fuskantar turjiya.